Alhamdulillah, Malam Abdullahi mun yi babban rashi, kuma alaƙar mu da shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin ina shugabantar majalisar sha'irai na jihar Kano, shi Malam Abdullahi shi yake min mataimaki. Kuma ba daɗewa, kwana 2 nan baya ko zuwa 3 da suka wuce, yake min magana akan cewa ya za a yi mu je ta'aziyya da aka yi na Alhaji Aminu Ɗantata. Ina jin ranar da abin zai faru da shi ne ma muke wannan magana. Jiya ma haka mun riske shi har zuwa wajen magariba ba muna tare da shi. Abu ɗaya ne yake ƙara sawa zuciyarmu take ƙara sanyi: duniya ba taɓa rashi irin na Sayyidina Rasulullahi, ba dan baya cikin ta ba. Wannan kaɗai yakan sa zuciyarmu haƙuri. Kuma in kai nazari, duk wanda kake tunanin kana son sa, in dai kana son sa, to yana can. Saboda haka Malam Abdullahi muna masa kyakkyawan zato. Yau in dai ka ji an ce gano, ba wanda zai faɗo maka sai Malam Abdullahi. Mu dai shi muka sani a cikin madihan manzon Allah. Kuma duk wanda ya san Malam Abdullahi ya san cewa mutum ne mai haƙuri, ba mu taɓa ganin abokin faɗansa ba. Allah ya ƙara masa kusanci da Annabi. Irin yadda muka ga wannan taro na masoya Annabi da suka haɗu, ka san in banda muhabbar manzon Allah ba abin da zai haɗa wannan taron. Allah ya ƙara masa kusanci da Annabi.
Kamar a ƙasidun shi akwai abin da za a iya tunawa, musamman fagen yabo na shugaba sallallahu alaihi wasallam. Akwai baituka da yake yi kullum ana ji yana nanatawa na Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kamar akwai abin da ake tunawa in ka ji an faɗi sunan shi?
Gaskiya Malam Abdullahi akwai abin da na kasa mantawa. Akwai wata rana da muke program da shi a gidan rediyo, an gayyace mu, akwai Alhaji Usaini Wudil wanda shi ya rasu. Ina jin wanda yake program din a wannan lokacin Nasiru Abdulhamid Ɗantata ne yake jagorantar wannan shirin. Ina jin inda duk wanda ake program din da su a wannan lokacin za su iya tunawa. Alhaji Usaini Wudil ne yake yin kasida a lokacin. A program ake a gidan rediyo, amma Malam Abdullahi kawai sai ya saka kuka ya kawo jazba a lokacin, ba wanda bai ɗaga wa hankali ba. Sannan ba za a gane waye Malam Abdullahi ba sai tafiya ta haɗa ku da shi gaban manzon Allah. Mun yi tafiya da shi mun je Madina, mun ga irin yadda yake jazba a cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lallai muna masa shaida, Malam Abdullahi masoyin Annabi ne ƙwarai kuwa.
To mun gode ƙwarai.
Allah ya ƙara kusanci, Allah ya bar mu da Annabi. Yan uwa masoya Annabi, muna wa kowa fatan alkhairi, na nesa da na kusa, da waɗanda suka kira mu da waɗanda ba mu samu daman amsa kiransu ba, muna wa kowa fatan alkhairi. Allah ya saka kowa da alkhairi. Malam Abdullahi, Allah ya ƙara masa kusanci da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mun gode.